Mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio Haske Al'umma, mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Laraba 19 ga watan Yuni shekarar 2024. Shirin da ko da yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zakulo masoya wasanni sai ya labaraka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu kalli fagen wasan tennis. Kai tsaye za mu fara da aji na maza, inda ɗan wasa Andy Murray, tsohon mai riƙe da lamba ɗaya a fagen wasan tennis aji na maza, ya samu nasarar kaiwa ga zagaye na gaba a gasar Queen's Club Championship da ake fafatawa, inda ya ɗauke ɗan wasa Alexei Popyrin da gagarumin rinjaye a jiya Talata. Nan muka tsallaka fagen wasan tennis ɗin aji na mata, ta tabbata da 'yar wasa mai riƙe da mataki na uku a fagen wasan tennis aji na mata, Aryna Sabalenka, ta tabbatar da cewa duba da a wato tsaiko da take samu musamman a mataki na lafiyarta, ba za ta jagoranci gasar guje-guje da tsalle-tsalle ba ta Olympics kenan, musamman ma a fagen wasan tennis da za a fara a wata mai kamawa 27 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Za mu je ga fagen wasan tamola, musamman makwantan wasa mako na 36 da za a fafata wasa ɗaya tilo a filin wasa na Pantami da ke jihar Gombe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United da ke fuskantar barazanar fadawa zuwa gasa mai daraja ta biyu a faɗin tarayyar ƙasar nan, inda za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon Sunshine Stars. Wannan kwantan wasa dai an ɗage shi la'akari da kai tsaye makon da ya shuɗe tawagar ƙungiyar ta Doma ta samu tsaikon hatsari yayin da take dawa bayan karrama wasa mako na 35 da ta yi duka dai a gasar PFL mai daraja ta farko. Ba dai rasa rayuka ba, amma dai 'yan wasanni kimanin biyar sun samu raunuka. Hakan ne yasa aka ɗage musu wasa da za su fafata mako na 36 zuwa wannan rana ta Laraba filin wasa na Pantami. Mu je ga kai tsaye shirye-shiryen fafatawa a gobe a gasar cin kofin ƙalubale na President Federation Cup, inda aji na maza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta ke cire da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors a filin wasa na Lafiya Township Stadium, yayin da wasa na biyu filin wasa na FIFA Goal Project da ke birnin tarayya Abuja shi zai karɓi bakuncin wasa tsakanin ƙungiyoyi guda biyu da ke fafatawa gasa mai daraja ta biyu ta NNL, inda guda daga cikin ƙungiyar Lakafata ta ɗago El-Kanemi Warriors zuwa jagorantar babbar gasa mai daraja ta farko a faɗin tarayyar ƙasar nan. Tun a jere tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta dangana gabarin nan gida Kanon Dabo zuwa garin Lafiyan jihar Nasarawa, su kuma ɗora a mataki na shiri domin ganin ƙungiyar ta kai ga mataki na ƙarshe ta kuma tafiya da waccan kofi. Masana ma dai sun ce babbar dama ce ga ƙungiyar ta Kano Pillars na samun tikitin wakilci a babbar gasa mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka, duba da ƙungiyoyi guda waɗanda suka rage a waccan gasa cin kofin ƙalubale ba sa'annin ƙungiyar ƙwallon kafan ta Pillars ba ne. A gefe guda ma dai takarda ta ishi wannan teburi daga mai magana da yayan ƙungiyar ta Kano Pillars a Sharif Zahraddeen, inda ya tabbatar da cewa dai tawagar tun ajiya suka dangana ga barin gida Kanon Dabo, yayin da a wannan rana ma dai za su dan motsa jiki domin tunkara wasan da za su yi a gobe. A gefe guda ma dai akwai kalami da suka fito daga bakin shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars, muna magana Alhaji Babangida Little kenan, wanda ya bayyana jin daɗinsa bisa ga ƙoƙari da jajircewa da kafatanin 'yan wasan da suke yi da kuma goyon baya da suke samu daga gwamnatin jihar Kano. Sai dai mu kalli shirye-shiryen Pillars da kuma damar samun tafiya da wannan kofi. Da haka idan lokaci ya ba mu dama za mu dangana ga matakin ƙasa kenan, musamman ma tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles da har yanzu a iya cewa ba ta da tabbataccen mai horarwa. To masana dai kama daga masu fashin baki da kuma tsofaffin 'yan wasanni suna bayyana ra'ayoyinsu cewa tsaiko da aka samu akan Finidi George a matsayinsa na mai horaswa na gida ba shi zai sa a ƙi ƙara damƙa tawagar ƙungiyar akan mai horarwa na gida ba, duba da idan aka laluba za a rasa masu gogewa da ƙwarewa za su riƙe akalar horas da ƙungiyar ƙwallon ta ƙasa ba, kuma ba a buƙatar kawo wani sabon mai horaswa daga ƙasashen ƙetare. A nahiyar Turai, gasar cin kofin Turai ta Euro za mu kalla, musamman ma kammala fafata wasa zagaye na farko da aka yi, yayin da za a dawo zagaye na biyu ciki har da masu masaukin baki da za su dora, kuma idan suka samu nasarar tafiya da maki 3, ruwa ta sha zuwa ga zagaye na kwab ɗaya a ci gaba da kecin da ake yi a waccan gasa. Akwai nazari mai zurfin gaske da muka yi da kuma bibiyar wasu tsofaffin masu horarwa, musamman ma a matakin kungiyoyi. Jose Mourinho.
Ya bayyana mahangarsa da kuma ƙasar da yake gani za ta iya kaiwa ga mataki na ƙarshe ta ma tafi da kofin da ƙasar za ta iya kammala a mataki na biyu. Dan wasan da a mahangarsa zai iya samun nasarar kammalawa a mataki ne a fagen sanya ƙwallo a komar kifi da kuma ɗan wasa gwarzo da yake ganin za a iya zaɓar sa a ƙarshen kakar nan da ake ciki a waccan gasa da cin kofin nahiyar Turai. A fagen zawarcin 'yan wasanni ma dai za mu shaida muku manyan labaru da ke son wannan teburi, musamman ma ci gaba da alakanta manya matsakaita da ƙananan 'yan wasanni da ake yi da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta. Arsenal dai sun mayar da akalan gyaran bawul a mataki na gaba ga ɗan wasa Victor Osimhen, amma dai sun ce ba za su iya biyan euro miliyan 120 akan wancan ɗan wasa ba, inda suke buƙatar hukumomin Napoli da sassauta farashin da suka ɗora masa. Wannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri mai matuƙar farin jinin gaske wanda ni Abubakar Sadiku zan ja akala gabatarwa. A masu bibiyan ma kafar sada zumunta na Facebook, Malam Jabir Hassan ya shiga tsaf wajen ganin ya dafa tare da ba da tasa gudunmawar a matakin fashin baki tare da shiri. Man Jabir, da fatan mun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, Allah ya maimaita mana, ayiwa masu sauraro sallama.
To masu sauraron mu, barkanmu da safiya da masu kallon mu. Salamu alaikum. Kuma kamar yadda ka faɗa, alhamdulillah mun yi sallah lafiya, kuma muna fatan kowa ma ya yi sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana ta gaba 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 ta Wannan shine fatan mu, kuma da fatan kowa ya ci abin da ya kamata kuma an sha ruwa, kuma za a dora daga inda aka tsaya.
baɗin baɗin baɗa, gaskiya ne. To shakka babu, ga dai kaɗan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa, Man Jabir, a mataki na somin taɓi. Akwai labaru guda biyu wanda ba ma buƙatar dogon sharhi, duba da akwai wasansu wanda mahanganmu sun fi buƙatar a faɗaɗa su a matakin fashin baki tare da sharhi. Amma dai mu burinmu, burin wannan teburi da mu masu gabatarwa da masu fashin baki shine kowane wasa, Man Jabir, ka a bashi a baya. Ba batu ne na mai da hankali akan wasa ɗaya tilo ba. Idan aka ce wasanni, to fa ko wasan langa wata ran idan aka ji mun kawo shi ma yana daga cikin wasanni, musamman ma namu na gargajiya. Haka ne yunkurin mu a kodayaushe kafin mu je ga fagen wasan tamola da ya fi ɗaukan hankali, mukan kalli waɗansu wasannin duba da su ma suna da masu bibiya, suna da nasu masoyan, suna da waɗanda suke so su ji an kawo labarin domin dai a gudu tare a tsira tare.
Eh to ai kaga in ka fassara shi shirin da ake yi, ba ce ake shirin wa ƙwallon ƙafa ba, ce ake labarin wasanni. To kaga ya taɓa kowane ɓangare, da haka son mutane ne kullum a zo a yi maganar abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, amma gogewar da kuma sanin aikin shine kowane ɓangare sai ka duba shi kuma ka ma adalci. Da haka duk abin da ya bujuro wajen kowanne to za a yi ƙoƙari ko yaya ne a yi, amma muna da sanin cewar ƙwallon ƙafa ta fi farin jini kuma ta fi ɗaukaka, amma haka ba zai sa ƙwallon teburi, ƙwallon kwando, ƙwallon raga da sauransu kamar yadda ka kawo har langa, idan labari ya bijiro ta kansu, ƙofar mu a buɗe take mu ɗauka su ma masanan nasu da kuma 'yan wasan da kowa duk muna ba da dama su ma mu tattauna da su kuma su shigo shirin don a tauna da su. Da haka wannan shiri ba na iya ƙwallon ƙafa ba ne, na wasanni ne. Amma wanda yake son ƙwallon ƙafa da fatan zai fahimci wannan gabar, ba wai ana son wani ba ne ba a son wani, so ake aiwa kowane ɓangare adalci a matsayin masu shirin ƙwararrun mutane da suke yi.
Shakka babu. To wa bari na farko za mu kalli fagen wasan tennis aji na maza, musamman ma dan wasa Andy Murray, wanda a baya ya rage mataki na ɗaya a jerin gwanon fitattun 'yan wasan da ke suka ja zaransu a fagen wasan tennis aji na maza. To yana ta fuskantar tsaiko yayin da a shekarar 2019 biyo bayan raunuka da ya dinga samu, dan wasan ya zo dab da a wato ajiye ma dai fafata wasannin tennis, duba da zai dawo rauni ya ƙara mai da shi, ya dawo rauni ya ƙara mai da shi. Ya zo dab da yanke hukuncin daina ma dai fafata a fagen wasan tennis, amma dai bisa ga shawarwari da aka dinga bashi musamman ma a matakin likitoci da sauran masoya wasanni, ya ci gaba da jajircewa, inda a jiya ma dai ruwa ta sha a gasar Queen's Club Championship da aka fafata. Kuma dan wasa Andy Murray a wasansa karo na 1000 da ya fafata ya dangana ga samun nasarar kaiwa ga zagaye na gaba a waccan gasa, inda ya doke Alexei Popyrin da ci 6-3 zagaye na farko, 3-6 zagaye na biyu da kuma 6-3 zagaye na uku, wanda ya tabbatar da samun nasarar kaiwa ga zagaye na gaba. Wancan karamar gasa dai ta Queen's Club Championship za ta zama tamkar wasan share fage kafin a shiga babbar gasa mataki na Grand Slam na Wimbledon, wanda Andy Murray na daga cikin jerin 'yan wasan da za su kece raini da zarar lokacin yayi. To mu je ga wato aji na mata, akwai Aryna Sabalenka, tana daga cikin fitattun 'yan wasanni a fagen wasan tennis aji na mata, wadda a daidai wannan gabar take riƙe da mataki na uku. To bisa ga wato batu na tsaikon rashin lafiya da 'yar wasa Aryna Sabalenka take fuskanta, ta wallafa a shafukanta na sada zumunta cewa Ba za a ga wakilcinta ba a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakunci tun daga watan Yuli zuwa watan Agustan shekarar nan da muke ciki. Matashiyar 'yan wasa mai shekaru 26, a wannan shekara da muke ciki watan Janairu ta samu nasarar kare kambunta a gasar Australian Open da ake fafata a watan Janairun kowace shekara. Duba da kakar wasan da ta shuɗe, Sabalenka ta samu nasarar tafiya da wancan kofi, amma dai haƙarta ya gaza cimma ruwa, inda matashiyar 'yan wasa daga ƙasar Russia Mira Andreeva ta tsige ta a mataki na dab da kusa da ƙarshe a gasar French Open mataki na Grand Slam, wanda a gefe guda ake wasa lakabi da Roland Garros. Masoya waccan 'yan wasa dai sun bayyana su na wato wannan labari da ya bayyana cewa dai 'yar wasan ba za ta jagoranci gasar guje-guje da tsalle-tsalle ba a fagen wasan tennis kenan mataki na Olympics da birnin Paris zai karɓi bakunci. Duk sai kawai raunuka ne man Jabir. Ita dai a iya cewa Aryna Sabalenka ba rauni ba ne illa batu ne na lafiyar jiki, amma shi ma a iya alakanta shi kamar babban tsaiko ne, duba da in babu lafiya 100% babu yiwuwar ganin gudunmawa kowane ɗan wasa a ɓangaren kowane wasa. Shi ko Andy Murray da ke yunkurin ganin dawo da karsashinsa, ruwa ta sha a gasar Queen's Club Championship inda ya samu nasarar kaiwa ga zagaye na gaba. A gurguje a shafi waɗannan labarai.
Eh, ka san gaskiya wasan tennis mutane suna ganin cewar wasa ne da yake buƙatar lafiya cikakkiya, saboda abu ne da yake tafiya da hannayenka, abu ne da yake tafiya da ƙafafuwanka, abu ne da yake tafiya da ƙugunka. Da haka za ga a lokaci ɗaya za ka tsaya, lokaci ɗaya za ka motsa, kuma hannu ma abu ne da za ga cewar yana da muhimmanci. Da haka gaskiya ni ban yi mamaki ba kullum ka ga 'yan wasannin tennis suna samun tseko na rauni. A baya bayan irin su Djokovic ya ɗan shafe lokuta da yawa bai samu fafatawa.
Ai in ban yi kuskure ba, suna dalma kamar a ga wannan gabar ma kamar jinyar rauni yake.
Duk rauni ce. To ai abu ne, Sadiq, in ka duba za a ɗau hannu a yi sabis da shi, za da shi kuma a lokaci ɗaya za ka yi wa kanka birki za ka tafi, ba kamar ragowar wasanni ba. Da haka yana da ƙalubalensa. Kuma kamar yadda ka kawo Andy Murray, in dai a ɓangaren tennis ne a Birtaniya sunansa yana ɗaya daga cikin sunaye da suka yi amo. Amma wannan gasar kamar pre-season ne ko share fage a gurinsa, ya dan samu ya dawo da komaɗarsa. Na san cewar a gaba za a ga Andy Murray irin wanda aka sani, amma wasa 1000 ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin nasara bace ka iya fafata wasa 1000. Da haka zaka iya cewa kamar ƙarshen rayuwarsa ta harkar tennis kenan.
Kariya ta fara
Yawa, amma dai ko a haka yana da abubuwa da yawa da zai kalla, kuma ya san cewa a ɓangaren tennis ya ba da gudunmawa. Fatan mu dai wayannan 'yan wasanni su zauna cikin lafiya, fata ne, amma kuma yanayin wasan ba zai sa kullum mutum ya zauna da lafiya ba.
To magangaro matakin jihar Kano. A kafin mu je ga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano da za mu yi ratse zuwa takwararta duka daga matakin jihar Kano ta Barau Football Club. A musamman ma tikitin da aka samu na jagorantar gasa mai daraja ta biyu. To yanzu kallo da kuma shiri ya koma fafatawa a mataki na Super 8. Duka dai domin a samu a wato ƙungiyar da za ta kasance a mataki na ɗaya cikin jerin ƙungiyoyi sama da 300 da suka jagoranci gasar ajin matasa ta ƙasa, inda aka dinga tankaɗe da rairaya tun daga matakin rukunin rukuni a shiyoyi da dama da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. Zuwa ƙarshen wannan wata ko kuma mako na farko na watan Yuli za a bayyana jihar da za ta karɓi bakuncin mataki na Super 8 a gasar ajin matasa ta NLL kenan. Duba da ƙungiyoyi guda takwas dai su ne likafas ta dangana ga kaiwa ga wato samun gasa mai daraja ta biyu ta NNL a mataki na tikiti. Bayan dai hutu da ƙungiyar ta tafi la'akari da bukukuwan sallah da aka yi, to cikin 'yan kwanakin nan za a dawo a kuma ɗora a mataki na ɗaukan horo da kuma yin shiri na tunkarar waccan gasa ta wato Super 8 kafin kuma a shiga sabon kakar wasa a gasar NNL mai daraja ta biyu da yunkurin kaiwa ga mai daraja ta farko, duka dai daga matakin jihar Kano.
Hutun sallah. Eh, gaskiya za ka ga cewar kamar ita ƙwallon ƙafa kullum shiri baya ƙarewa. Ba wani lokaci da za ka ce wai na gama aikina. Kana gama wannan wani ne. Da haka ƙungiyar ƙwallon ta Barau tana samun nasarar zuwa gasa mai daraja ta biyu, akwai maganar kuma gasar Super 8. Da haka wannan gasa ce da na tabbata cewar ƙungiyar za ta yi duk mai yiwuwa a cikin ƙungiyoyi 100 da nawa ka kawo.
Sama da 300.
To an ce wayannan takwas ɗin su ne suka samu dama zuwa mataki na gaba.
Mai daraja ta biyu.
To a nan ma za a so kowa ya nuna bajintarsa, a ƙarshe ɗaya zai zamanto cewa shi ne gwani. Na tabbata tunanin ƙungiyar Lafa ta Barau ba zai wuce wannan ba. Kuma kamar yadda ka kawo a jihar Kano, idan ka ce Pillars to ƙungiya ta biyu dole ka ce ƙungiyar Lafa ta Barau, saboda ko a protocol akwai abin da ake cewa gasa mai daraja ta ɗaya, gasa mai daraja ta biyu. Wani abun alfahari ne yanzu a Kano in an ce Pillars za a ce Barau.
Duk da ba matsayi ɗaya suke bugawa, Pillars ita ce yaya babba, ga kuma ƙanwata mai binta a harkar ƙwallon ƙafa. Da haka gaskiya Kano wannan wani abun alfahari ne da jin daɗi da mutanen Kano ya kamata su kalla idan kuma har suna so. Da haka wannan ci gaba ne ya zo, akalla 'yan wasa na tabbata 'yan jihar Kano za su shiga cikin ƙungiyar a gasa mai daraja ta biyu. Kuma wannan guri da za a je a buga ba zai zo da sauƙi ba, kullum jarrabawa kake samu, kuma wani ma'auni ne na gasa mai daraja ta biyu yanda za ka buga kowa ya ga kamun ludayinka, ya ga shirinka. Wani abin da ƙungiyar ta yi, na tabbata cewar ƙungiyar ta shirya, kuma irin ƙungiyoyi irin su Pillars da sauransu ya kamata su koya daga irin wannan. Tun daga wasan farko zuwa wasan ƙarshe na gasar NLO duka an sa shi a rahoto. Kowa in yana so za a iya wannan Ya wuce ma labari kawai, abin da ake cewa report na duka wasannin da aka buga, adadin yellow kati, adadin jan kati, adadin assist, adadin wasannin da wane ya buga, selection ɗin wasan farko, wasa na biyu, a minti nawa ka shigo.
Wato labari kenan.
Wannan shine tsarin da muka jima muna ganin cewa ya kamata a ringa kawo shi a ƙungiyoyi, kuma a bawa al'umma kowa da yake so ya gani. A gaskiya wannan tsari ne mai kyau, na san a gaba ƙungiyar za su wallafa wa al'umma kowa ya gani. Kama daga wasan farko da aka buga a Dutse zuwa wasan ƙarshe da ƙungiyar ta buga a Abuja da Yoka Crocodile, duka an sa wasannin da mintunan da kwalakwalen da aka ci da wanda aka jefa da wanda aka jefa ma da assist ɗin da kai. Wannan shine abin da ake cewa statistically, ka zo ka kalla, in baka sani ba ka gani. To kaga alƙalma ba za su ɓoye ba, wannan rahoton za a ɓoye shi shekara 100 in kana so, tarihin yana nan. Kuma duk wanda ya ci ƙwallon baka yi ƙwange ba, ba za ka ce wane yana da assist ba shi da shi ba. To kaga wayannan abubuwa ana koyi, kuma in ka shiga shafin duk mintuna kaɗan na tabbata ba za ka kasa ganin wani labari ko wani abu ba. Haka wannan abubuwa ne da manyan ƙungiyoyi ma ya kamata a ce suna koyi. Kuma kullum muna faɗa ɓangaren wannan yaɗa labarai ya kamata a bashi muhimmanci. Ƙungiyar ƙwallon ta Barau ta ɗau wannan da muhimmanci kuma suna yi. Kuma na tabbata wannan gasa da za a je ta Super 8 a nan kaɗan za a faɗi inda za a yi, Enugu ne ina ne ba mu sani ba. A nan gabar sai mun ce kai dama a ce jihar Kano, amma mun san cewa muna da filin da zai ɗaukaka, zai ɗauki wa'annan wasannin. Amsa ita ce babu. Su waye ya kamata su gyara? Gwamnatin jihar Kano. Idan za a da ƙarfi da ƙarfe da wayansu mutane ko kuma da wayansu kamfanonuwa, lokaci ne da za a yi. A gabar da Pillars dab take da ta samun tikiti da za ta buga gasa mai daraja ta biyu ta Afirka. Kuma duk burin ɗan Kano shine a ce
Ba magana zuwa makwabtan jihohi
babu, a ce Zamalek za su shigo Kano, a ce ka gansu, wannan abin alfahari ne. Simba daga Tanzania za su shigo.
Young Africa.
Young Africa ko ina.
TP Mazembe.
To a ce yau sun dira Kano kamar yadda muka gani a shekarun baya. Haka idan ba a fara wannan shirin na gyaran, ai dole sai ka fara, saboda ana gama ka
Tun yanzu ba. Akwai labari da ban sako ba. Tun bayan samun tikitin wakilci a gasa mai daraja ta farko da kuma tafiya da gasar NPFL ga Enugu Rangers, wato Man Jabir, sun ma fara shiri, sun gama ayyana 'yan wasannin za su kawo da guraben da za su yi garan bawul. Wannan ƙungiya dai ina ga ta fara a wato dawa kan seti, kuma tun a baya muna ta askawa masu sauraro irin shirye-shiryen da suke da suka bambanta da wasu ƙungiyoyi. To wallahi tun yanzu har sun fara shirin tunkarar gasar CAF Champions League mai daraja ta farko, a gabar da tikitin ne ya zo musu bayan sun lashe gasar Premier, ba a kammala wasa mako na 38 ba. Gashi sun fara shiri na ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ai kamar yadda na gaya ma ne a farkon zance na, shi shiri a ƙwallon ƙafa wajibi ne in kana son nasara. Sai yasa duk wanda yake ciki ba za ka iya bacci da ido biyu ba. Ni da kai akwai inda ba ma yin bacci, akwai inda ya ka buga lissafin ɗaya ta tara da biyu, saboda shi ne ƙwallon ƙafa. Ba zai yiwu wani kawai yana tafiya a gari ba kawai tunanin cewa nasara kawai da ka same ta, dole sai ka shirya mata. Kuma kamar yadda ka kawo misali Enugu Rangers a Kano ba zai yiwu ba, ba cewa ne wanda suka yi ba su yi ƙoƙari ba, muna girmama su, iyayenmu ne, yayyenninmu ne, shugabanni manya. Amma na san cewar ƙalubale ne babba yau a ce ɗan jihar Kano ya yadda an ba ɗan shekara 33 shugabanci. Wannan Iwobi na ƙungiyar Lafa ta Enugu Rangers shine shugaban su. Ka duba irin nasarori da ci gaba da ya kawo a matsayin shi na mai matashi, a matsayin shi na mai wanda ya jima a cikin ƙungiyar. Haka aka ribbi da shi, da shi ne team manager, yana shekara 28 ya zama team manager ƙungiyar nan. Yanzu in ka ce ka kawo yaro a nan za a ce ma ba ku san me kuke ba, kun cika kakale. To yau gashi su Enugu Rangers sun bi tsarin, yau ga shi Imeobi ya kawo musu tsarin da bana jin cewar a wasa biyu an cika wani filin wasa da aka yi wasa da shi. Duk da da muna ganin cewa ƙungiyar ta Kano Pillars ana yi da haka, ya kamata shugabanni kamar irin gwamnoni su daina kallon Wa'annan mutane ne suke taimakon sa a ɓangaren siyasa, su ringa duba cewar waye zai kawo ci gaba. Haka wannan gaba zan ƙara haɗa misali, duba ciyaman ɗin ƙungiyar ta Barau, ya shekarunsa suke, ya yake, yaro ne ko babba? Duba irin nasarorin da aka samu a yan lokaci kaɗan, duba irin nasarorin da ƙungiyar ta samu. Da haka ba cewa ne manya ba su iya ba ko ba sa yi, dole sai an nemi shawarorinsu. Akwai inda ma ya cancanci su sa wani yaro a gaba wajen su suna shugabanci suna nuna wani, amma ya kamata mu fara samun tunanin daga arewacin Najeriya, ya za mu shigo da matasa wanda suka san abin da suke yi su samu ci gaba a ƙwallon ƙafa.
To bari mu je ga shirye-shiryen da ƙungiyoyi guda huɗu suke na fafatawa a wasanni guda biyu a gasar President Federations Cup, gasar da babu zaɓi hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta sa NFF ta matsa har sai da aka sanya ranar 29 ga wannan wata da muke ciki a matsayin ranar da za a fafata wasan ƙarshe aji na maza da aji na mata. Kuma filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja shi aka ayyana a matsayin filin wasa zai karɓi bakuncin wasa na ƙarshe tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da suka rage guda huɗu. Fatanmu da buri shine muga Kano Pillars a wancan filin wasa ta keshe da kowace ƙungiya a cikin ƙungiyoyi guda biyun da suka rage, kuma ta tabbata dole a ga ƙungiya daga arewacin ƙasar nan a matsayin ƙungiyoyin da za su fafata mataki na ƙarshe, ko biyun ma daga can ko kuma guda daga can.
Wasan ƙarshe.
Fatan da buri shine Biyun ma daga Northwest, arewa maso yammacin ƙasa, musamman Kebbi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da ke da masu horarwa dukkanin su 'yan asalin jihar Kano.
Kuma a ce biyu daga Northwest ma.
To wasa dai kai tsaye da za a fafata na farko shine filin wasa Lafiya Township Stadium da ke jihar Nasarawa, inda Abia Warriors za ta ke cire da Kano Pillars kai tsaye. Ma dai a jiya tawagar ƙungiyar ta Pillars da sauran masu horaswa da wato a shugabannin ƙungiyar suka dangana ga barin gida Kanon Dabo zuwa garin Lafiyar jihar Nasarawa a kuma dora a mataki na shiri. A gabar da masana masu fashin baki tare da bibiyan al'amuran wasanni sun ce dama ce sama da kaso 70 da ke hannun Pillars na tafiya da wannan kofi na wato Federations Cup, gasar da idan ta lashe za ta samu tikitin wakilci a gasa mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka. Tikitin da tun shekarar 2019 da Pillars suka tafi da wannan kofi suka samu tikitin ƙarshen jagorancin Ibrahim Musa Jugunu ne ya samu nasarar tafiya da kofin, wanda shekara mai kamawa Pillars ɗin ma batu na corona, in za ka iya tuna shekarar 2020 kamar Suka samun wakilci, inda Jaraf ta samu nasarar tsige ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Kano Pillars.
suka samu wakilci. Wannan damar.
Ga wani daman ya ƙara zuwa, kuma na san Jabir a fashin bakinsa zai yarda cewa dai damar na hannun Pillars idan aka yi abin da ya dace, abin da ya dace da ana gani kwalliya na biyan kuɗin sabulu. To baya ga sanarwar da mai magana da ya ƙungiyar ya turo wa wannan teburi na barin su gida Kanon Dabo, shugaban ƙungiyar ma dai wato kai tsaye Alhaji Babangida Little ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa ga tiritiri da take da ƙungiyar da kuma kwamishinan matasa da wasanni, wanda zuwansa ya kawo sauyi musamman ma a mataki na walwala da kuma na shiri, duba da a baya an ga irin korafe-korafe da tsaiko da ƙungiyar ta fuskanta, musamman ma na rashin barin gida zuwa wasannin waje akan lokaci. Walwala dai ya ja baya, amma biyo bayan sabon wato kwamishina da aka samu, an ga sauyi a bayyane, musamman ma a mataki na walwala, barin jihar Kano akan lokaci kwanaki 2 kafin wasa, yayin da ajiya ma suka dangana ga bari. Kuma rahotanni sun tabbatar da sun dira garin Lafiyar jihar Nasarawa a yammacin wannan rana, za su dan ɗauki atisaye a turanci shekob kafin a jira gobe da za su ke cire ni. Babangida Little dai ya yaba wa gwamnatin jihar Kano, ya yaba wa kafatanin 'yan wasannin ƙungiyar ta Kano Pillars da suke ta jajircewa wajen ganin sun kafa tarihi. A gefe guda ma dai ya ja hankalinsu wajen sanin mahimmancin wancan wasa da kuma yunkurin Pillars na tafiya da kofin ƙarshe tare da samun tikitin wakilci a gasa mai daraja ta biyu. Ya kuma ce dama ce da ƙungiyar ƙwallon kafan ta wato Kano Pillars za ta yi ramuwar gayya akan Abia Warriors da ta zo hannun gida filin wasa na Sani Abacha a gasar Premier ta ƙasa ta doke ƙungiyar ta Pillars tare da tafiya da maki 3, wanda ya ce har yanzu raɗaɗin wancan rashin nasara na cikin zukatar 'yan wasanni da masu horarwa da su a matsayinsu na shugaba. A gefe guda ma dai mai riƙon ƙwaryar shugaban da ƙungiyar ta Kano Pillars Ahmad Garba Yararo ya tabbatar da masoya wannan ƙungiya da magoya baya sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen ganin Pillars ɗin ba ma ga mataki na ƙarshe ba ta samu nasarar tafiya da wancan kofi na President Federation Cup. Man Jabir Hassan.
To fashin baki na zan raba shi kaso guda huɗu, ɓangare huɗu. Na farko zan yi magana da 'yan wasan ƙungiyar ta Kano Pillars.
Na tabbata magana ta za ta je zuwa gurinsu da an tashi daga wannan shirin, ko kuma ma wasu suna bin mu ta shafinmu na Facebook, wajen cewar kar su kalli wani gaba, kar su kalli wani abin da ya faru, su kalli cewar ya za a yi su sa kansu a cikin mutane da za su zamanto cewa sarakuna a jihar Kano. Kuma kamar yadda gwamnan jihar Kano ya gaya musu cewar akwai wani alkawari da zai musu, to su yi abin da su za su sa shi cewar to fa sai mutane sun kalli cewar ya yi alkawari, ya kamata ya cika. Kuma su kalli cewar za su kawo jihar Kano abin da jihar Kano take buƙata. Kuma kar su kalli cewar ransu ya ɓaci. Jiya sun zo tafiya sun ɗan samu 'yar mushkila. Kai ka san cewa in kana halin tafiya mota ta samu matsala, wannan zaka jawo shi ba a zo an ɗauke ku da wuri ba. Kar wani abu ya yadda ya shiga ransu cewar ba a kyauta mana ba. Kawai su kalli cewar wani jihadi suka fita. Saboda wasa ne a baki, a fashin baki mai sauƙi, a zahirance ba mai sauƙi ba ne.
amma a zahirance
Da haka ni ina gaya wa 'yan wasan da suka tsinci kansu, na tabbata jagoran su, kaftin ɗinsu Rabi Ali, ya san daɗin lashe kofin nan. Ya san daɗin karɓar motoci a gwamnati. Duk nasarar bugawa a CAF ya sani. Da haka ɗaya daga ciki da zai gaya musu cewar to yau rana ce da za ku ba da kaso 200. Al'ummar jihar Kano na tabbata addu'a da komai yau suna muku. Haka 'yan wasa su yadda cewar yau an wuce maganar ko mai horarwa da girmama ba ca ne a dai kar a ɗau umarninsa ba, amma dai yau kowa yadda cewar in ya shiga fili, to ban ce ko yan kalmar da muke amfani da ita ba, ko a mutu ko a rai, ba ma fatan a mutum, amma a rai Pillars 'yan wasa san cewa za su ba da kaso 200 ko sama 200, ya wuce kaso 100. Wannan zai sa Pillars su samu nasara. Kar su duba halin da suka ji na ɓacin rai ko an jima ba a zo an tafi ba, sun isa gari da daddare. Wannan yanayi ne yana tsintar kowa, ba haka ƙungiyar ta shirya ba. Haka ni kira na a nan na farko, 'yan wasa su ajiye abin da ya faru, su sa ƙungiyar a gaba, su sa jihohinsu, su sa 'yan uwansu, su sa iyalansu da abokanansu cewar bari mu faranta musu rai. Wannan wasan ya fi final ɗin ma wahala, ni a guri na kenan.
Gaskiya ne.
Da haka su fara ɗaukan wasa ɗaya bayan ɗaya. Nasarar idan sun yi wannan nasarar ka iya tafiya ga Pillars. Magana ta ta biyu za ta fi ga gwamnatin jihar Kano. Idan da hali a gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano ya yi magana da yaran nan da daddare ko ta allon gani ga kaci wajen cewar ga bukatarsa, ya ƙara jaddada musu, zai ƙara taimaka musu wajen goyon baya.
Kaga nasara ce gare shi, nasara ce ga 'yan wasan, nasara ce ga ƙungiya.
Saboda mun gani a baya, kamar yadda ka faɗa misalin ka na ɗazu, Enugu Rangers, gwamnan da suka samu nasara a mota ake bin kowa da waya.
Ai a ran da suka ɗauki kunnen doki da akan Kano Pillars a filin wasa na Sani Abacha, kafin su je hotel ɗinsu, sai da a motar ya kira shugaban, shi kuma Chairman ɗin ya dinga bawa kowane ɗan wasa allon gani ga yana gode musu.
ɗakin yawa a mota. chairman. Suna video call.
Maki ɗaya kuma suka samu a nan gida Kanada.
Kano. Da haka ni ma ina kira ga gwamnan jihar Kano, na tabbata sako irin wannan nan da na yake zuwa wajen su. Da haka muna magana da wanda suke da alaka da gwamna, in sun ji su gaya ma cewar ga Jabir da Sadiq da gidan rediyo Garanti da shirin labarin wasanni suna mai bashi shawara da shi ciyaman din a gaya gwamna duk yanda za a daren nan in sun shiga mitin ɗinsu na ƙarshe a tattauna da yaran nan, ko ba ya ta allon gani ga ka ba, kowa ya ce a bawa ɗaya bayan ɗaya, ko a sa loudspeaker su tattaru, ya gaya musu cewar ina tare da su, inda hali ya musu alƙawarin wani abu, ba wai dan shi suke yi ba, a yayi motivating ɗinsu. Duk yanda ka ji babba yana cewa yana son abin da ake yi, to ni na san yanda mutum zai ba da gudunmawarsa. Da haka ina kira daga lamba 1 zuwa lamba 2 da girmama mai wajen lamba 3, wayannan biyun duk yanda za a yi a daren nan su yi ƙoƙari magana da 'yan wasan nan, kuma su gaya musu alƙawarin nan da suka yi niyya.
Yana nan.
Har yanzu zancen na yana nan, zai ƙara taimakawa wajen nasarar da Pillars take nema. Kuma su musu alƙawarin shawarar nan da muka bayar, mu CAF ɗin nan muke so kuma ku zo ku dage, shi ma ba a taɓa lashewa ba. Da haka in kun zo za mu yi muku duk abin da za ku yi wajen gyara muku filaye, a zo a san cewar Kano Pillars wata shekarar abin da za a yafi wannan. Na tabbata da wa'annan abubuwa biyun nasara za ta zo. Magana ta ta uku kuma magana ce ta fashin bakin wasan. In ka duba ƙungiyar ta Abia Warriors a wasan su na ƙarshe nasara suka samu.
Ci 2-0.
Pillars suka zubar da maki. To kaga a baki zancen ba mai sauƙi ba ne. Kuma Abia Warriors ɗin nan, kamar yadda Pillars suke da hadafi, su ma sun rabu da cewar ba faɗa relegation ba faɗa zuwa samun nasarar lashe kofi, su ma wannan kofin suke kallo. Da aka Pillars san cewa wasan nan ba hauko ba ne, ba wasa ba ne mai sauƙi. Kuma in mai sauƙi ne ba za su zo har jihar Kano su doke su ba. Suna da gogewa. Abia Warriors sun jima, suna da experience ɗinsu. Da haka Pillars kar su ɗau wasan mai sauƙi.
Kaga Ali Ishaku mai tsaron ragar Abia sun abin da ya faɗa kenan. Ya ce su ma shiri sun kammala yi Domin su ma su kafa wani sabon tarihi tare da samun tikiti a yankin nahiyar Afirka.
Da haka gaskiya wasa ne daga minti 1 zuwa mintin ƙarshe. Pillars dole su sa tunaninsu idan suna son nasara, ba complacency, ba tunanin kafin lokacin mun cinye, a ga yanayin da muka yi ko a sa'a muke, a'a, sai an ba da 100%, kamar yadda na faɗa ma, ba 100% ba, 200 bisa 200. Da haka wannan shi zai sa ƙungiyar ta samu nasara, kuma in sun yi wannan za su samu nasara. Amma fa ƙwallon ƙafa ce a matsayinmu da muke fashin baki, ba wai cewa aka yi lalle Pillars za su samu nasara ba. A idan sun bi wa'ancan shawarwarin, kuma ƙwallon ƙafa komai zai iya faruwa. Amma duk wanda ya zo wannan matakin na kusa da na ƙarshe, kuma kofin ƙalubale ne a wata jiha za a yi, ba zai zo da sauƙi ba. Iyayen da ka ba da gudunmawa, iyayen da za ka samu nasara, amma wasa ne da ba zai zo da sauƙi ba. Busa da komai ya kamata a sa ido kar a samu matsala, saboda wannan kuskure ɗaya zai iya sabbaba ƙungiya. Amma a ƙarshe tambaya ta, yau an fi wata ɗaya an dakatar da mai horarwa, sallamarsa aka yi, wanne hali ake ciki? Wa'annan abubuwa kullum a nan ne ba a daidaitawa da irinmu da muke fashin baki, ana barin mu a duhu. Haka irin wannan abin ya faru, mai horarwa nan kun sallame shi, gab kuke da wata nasara, to ku ce cewar wane kai haƙuri, a za ka da ka ci gaba da aiki ko ka ringa ba da gudunmawa ta ƙarƙashin ƙasa, kowa ya sani. Amma irin wannan abin ana shiru, to akwai inda abin yake lalata wannan aikin da nasara. Da haka ya kamata shugabanci su ringa magantuwa lokaci zuwa lokaci. Amma al'adar kofin daga Pillars ya nuna cewar ɗan riƙon ƙwarya ya fi iya lashewa. Idan kuma yara yaro a matsayin shi na mai riƙon ƙwarya lashe, to al'adar kofin a Pillars ya zamanto cewa ba cikakken mai horarwa ne yake lashewa ba. Duba Ibrahim Musa, wannan ne ya tafi Kadiri Ikana, aka ce riƙe a matsayin riƙon ƙwarya ya lashe. To kaga shi ma wannan suna aiki ma da mai horarwa, aka ce riƙe matakin kusa da na ƙarshe. To idan kuma abin ya zama al'ada, to a gaba abin zai wa Pillars ɗin wahala cewa mai horarwa ya zo ya lashe. Amma wannan ba tabbataccen abu ba ne, kawai wata falsafa ce.
To bari mu shafi mataki na ƙasa, musamman ma a dambarwar mai horarwa a babbar ƙungiyar ƙwallon ta Super Eagles bayan ajiye aiki da Finidi George yayi ƙasa da 'yan makonni a matsayinsa na tabbataccen mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, wanda a yanzu a iya cewa tsoho. To masana dai suna ta tafa albarkacin bakin su a gabar da ake cewa ministan wasanni na ƙasa ya fara kyankyasa cewa dai lalubo sabon mai horarwa daga ƙasashen ƙetare shine mafi a'ala, musamman ma tafiyar wahainiya da ƙungiyar ta Super Eagles ta fara yi a yunkurin samun tikitin wakilci a gasar cin kofin duniya, gasar da Najeriya bata kasance a cikin jerin fitattun ƙasashe ba a shekarar 2022 a ƙasar Qatar. Gashi kuma wankin hula na nema ya kai tawagar Super Eagles ɗin kadare. Wasu dai suna kan gaba cewa har yanzu idan aka yi abin da ya dace, musamman ma daga shugabancin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa, akwai masu horarwar daga matakin ƙasa Najeriya da gogewarsa da ƙwarewarsa a bayyane yake, idan har aka ba su damar za su iya fitar da a'i daga rogo, inda kai tsaye za su iya farfado da tawagar ƙungiyar, farfado da 'yan wasanni da kuma dawa fagen samun nasara da yunkurin tabbatar da cewa da tikitin wakilcin bai subuce wa ƙasa Najeriya ba a shekarar 2026 a gasar cin kofin duniya. Masu horarwa da dama da arewacin ƙasa ana ta alakanta su a matsayin idan har za a ba su dama a kuma saka musu mara su fitsari su aikin su yadda ya kamata, su gayyato 'yan wasan da suka yi na'am da kamun ludayensu, to ba za su iya farfado da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa, irin su Usman Abdullah, irin su Salisu Yusuf, wato D-Blast na daga cikin jerin masu horarwar da ake ta alakanta, musamman ma a baya-bayan nan da aka dinga kyankyasa sunan Usman Abdullah a matsayin wanda ka iya maye gurbin Amokaci da ya ki aminta ya kasance mataimaki ga Finidi George, duka dai a babbar tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa. Mun ga irin su James Peters da suka ce mashawarci Finidi George ya rasa wanda suke 'yan asalin ƙasa Najeriya, wanda ya ce da akwai mashawarta a ɓangaren Finidin ba zai kasance shine wanda zai yanke hukunci ko da zai yi kyau ko kuma ba zai yi kyau ba. A gurguje man Jabir.
Eh, gaskiya wannan gaba ce zan zama a ɗan kaɗan kaɗan za ka ɗan ban lokaci, saboda tana buƙatar a ɗan faɗaɗa ta wajen magana Finidi. Dole hukumar gudanarwa ta ƙwallon ƙafa NFF sai sun fito sun ba al'ummar ƙasa haƙuri.
To.
Laifinsu ne. Waye naɗa Finidi? Mu ba mu sani ba, idan da ƙafa ta doguwar ƙafa ko ya aka ya zo, mu su za mu ba alhaki, ba mu san wancan ba. Gaibiya ne, wani bincikenmu ne ko abin da muka iya sani. Amma su a matsayinsu na hukuma, waye ya naɗa shi? Su suka naɗa. To su kaga kenan hukuncin su bai daidai ba kenan. To su ba sa laifi, sai dai su naɗa su yi ko wata ba a yi ba a naɗa mutum a cire shi.
A ya dai rubuta takarda ajiye aiki.
Yanzu nake karantawa kafin in shigo, yana cewa sun yi mitin da su ranar Laraba, Alhamis kawai sai yake ganin wannan abin a rubuce.
Su sun yi magana da hukumomin cewa muna buƙatar mu kawo wani mai horarwa. Shi kuma yana cewa sai kawai rubutun yana cikin sauka daga airport, sai ya tsaya ma a mota sai yake karantawa. Yanzu yanzu nan kake shirin nan nake karanta wannan abin da Finidi yake faɗa. Da aka kaddara ma Finidi ne ya ajiye aikinsa, to ya za a ce a gaba ɗaya a lokacin da kuka naɗa mutum ko wata ba a yi ba, ko albashi bai karɓa ba, kuma kun ce za ku kawo sabon mai horarwa? Wai waye yake wannan hukuncin? Ina ɓangaren technical ɗin? Ina ɓangaren shugabancin? Su ba su kuskure ba? Da haka su ma ya kamata ya zamanto cewa hukunce hukuncensu na zama daidai. Kamar yadda za a tashi daga wasa, dan kallo ce mai horarwa bai cire mana wane ba ko bai sa mana wane ba. Su ma suna da nasu kuskuren, ya kamata su amsa cewar mu ma mun yi kuskure. Wannan zai taimaka gobe in suka san cewar su ma hukunce hukuncen sai sun zama daidai, to za su tabbata sun yi hukuncin da sai dai ka yadda cewar kawai yanayi ne ya zo. Amma tun a farko da aka naɗa Finidi, idan ka iya tunawa, na faɗa a shirin nan cewar Finidi dalilin gasar NPFL ko dalilin gida shine abin da ya kyautu watakila aka bashi aikin nan. Amma shi kuma yau kansa wata abu cewar wai ba zai aiki da mutanen da suke gida bai je kawo su. To a nan dole ka ƙara tafiya wajen hukumar su, ya aka yi suka bashi aikin kuma suka yadda ya kawo mataimaka? Me yasa ba za su bashi aikin su zaɓin mashawarta na gari ba? Kuma duk inda mutum yake so ya je ya faɗa ya faɗa. Mun faɗa a shirin nan, ka ajiye magana wani abin da ranka yake so ko abin da kake so. Ba mutum da ya kyautu aikin nan kamar Salisu D Black. Babu shi virtual experience, jimawarsa a gurin da komai da komai. Idan wanda zaka ɗauka ne a gida, kullum Salisu shine lamba ɗaya. To me yasa ba a so a ba Salisu? Kuma abin da zaka kalla cewa Salisu nan yana da alaka da mutanen nan duk da suke harkan nan. Shi shugaban ɗan arewacin Najeriya ne, shugaban technical committee ɗan arewa ne. Ya ba za su yadda ba? Mai laifi dan a ce ɗan arewa ne mana, amma in ya samu nasara ai kowa zai gumye shiru.
To bayan Salisu akwai zaɓi na biyu?
A'a. Zaɓi na biyu, kamar yadda ka kawo Usman Abdallah, lokaci ɗaya fa suka shiga aikin nan da Finidi George nan. Da girmama mai Finidi, Finidi ya yi bal mai yawa, amma bai fi Usman ci gaba fa harkar ƙwallon ƙafa ba. In ban da ya je ya samu nasara, Usman Abdallah ya je in nan shekara 3 ko 5 baya fa ya lashe kofin fa shi ma fa da yake da'awar ya lashe. Kuma Usman ba a ya tsaya ba, sai da ya fara aiki fa a Pillars a matsayin junior team, ya tafi Katsina, ya faɗa da su relegation, ya tsaya ya dawo da su.
Ya je Wikki.
To ya je Wikki. To idan magana kake ta cin kofi, Usman ya sani. Idan magana take ta relegation, ya sani. Idan magana kake ta dawo da team daga NNL zuwa Premier, ya sani. Duk gabar ya sani.
Idan Continental
Idan Continental ne, shine mai horarwar da a Enyimban ya tafi wasa season 3 ba a ci shi a gida ba. Shine mai horarwar da ya kai su matakin semi final a gasa mai daraja ta biyu. Har yau record ɗinsa ba wanda ya doke. Tun da ya tafi ba su taba wuce wannan matakin ba. To Usman ɗin nan ba za a kalle shi ba? Ko baka ba Usman aiki ba, haɗa su da Finidin mana. To amma shi rana ɗaya suka shiga Super Eagles ɗin da Finidi. To me Finidi ya fi Usman Abdallah? To kuma su mutanenmu da suke gurin, ta ina suka kare wannan interest ɗin? Ni da nake nan na san wannan. To tu kuma ta ina suka taimaka Finidi ya zama a saman Usman ma, ba ma Salisu ba? Duk inda ka kalla, banda abal da Finidi ya ci Champions League, Usman bai ci ba. Shi ma Usman a tarihinsa ya yi bal ɗin mai yawa. To amma ba inda Finidi a takardar koyarwar ma, takardar Usman ɗin ta fi ta Finidi.
A ƙyanƙyasar
A ƙyanƙyasar 'yan wasanni, ga Antonio Martial, kowa ya san shi a duniya, Usman ne ya rene shi tun daga yaro, banda irin 'yan wasanni da suke jihar Kano. To ka zo ka kalli Finidi, wai me yayi? Akan me aka kalla aka bashi aikin Super Eagles? Da haka wanda suka yi wannan hukuncin sai sun yarda cewar gaskiya watakila lokacin ba mu fahimta ba, ko mun yi kuskure, ko zaton da muke yi ba haka ba.
Ba da haƙuri.
Haka ai gashi abin ya nuna cewa sun yi kuskuren. Da haka sai su dawo su kalli cewar yanzu waye abin kallo. Amma da wannan abin da ya faru, ni dai bana bayan cewar wai lalle sai an ƙara koma gida. Finidi ya zubar da garin mutanen gida, amma a kalli kowaye sai a haɗa shi da mutane kamar biyar na gida, ka ƙara su Salisun, su Usman, har da su Biyan ga Ogunbote, har da su Fidelis Ilechukwu, duk su zo su koya. Shi national team fa koyo ne, komai experience ne. Babu yanda za a Sadiq, yanda nake magana ne, yanda kake gabatarwa, wani duk yanda yake jin ya iya harkar ne ya zo ya hau kujerar nan a rana ɗaya ya iya, sai ya ɗauke shi lokuta. Haka ma ita ma Super Eagles ɗin kana buƙatar wanda sai ya fahimci yanda ake yin abu a gurin. Da haka gaskiya wayanda suka yi wannan hukuncin su tsaya su ƙara kallo, suna da dama ta biyu. Kuma abin ya nuna cewa akwai kuskure, Amokachi ya ƙi aminta. To me yasa Amokachi ya ƙi aminta? Shi sun yi ƙwallon ma da Finidin, wanda shi ya kamata ya fara yadda, amma ya ce ba zai ba. A rahotannin da muka samu, bai gamsu da yadda ake bada kwantaragin ba. Kaga wannan har yanzu hukunci ne na hukuma. Ya za ku bawa mai horarwa miliyan 15, shi wanda yake taimakawa wai sai an yi aiki za a baka sallama ka?
Sadiq, kana jin wannan kasancewar ba a so a yi abin da ya kamata ba. Da haka ni har yanzu kuskure na ko kuma laifi na ko magana ta tana tafiya ne da hukumar NFF su dawo su gyara. Najeriya tana da dama, ba wani abin da ya zama cewa ba zai yiwu ba, amma duk abin da aka yi kuskure aka yi ko ba a fahimta ba ko ba haka aka yi niyya ba, to yanzu abin ya zo sai a yi daidai. Wataƙila Najeriya mu samu tikiti, amma in ba mu yi hukunci da wuri ba, to ba lallai Ba za mu samu abin da muke so ba.
Akan lokaci.
Amma akwai masu horarwa da ake alakantawa su Salisun su waye, wannan yana hannun masu yi. Idan za su kalli Turawan, su kalle su irin su Conceição, irin su Pitso Manamani na can South Africa, wani babba da za a iya kawo shi, to sai a haɗa shi da mutanenmu su koya shekara 3, 4. In muna son Finidin ya zama mai horarwa ko Usman ko waye, to mun san ya koya daga wajen wannan lokacin, sai mu ce to wane zo ka fara. In kuma wani yanayi ya zo kamar irin wannan da ya faru a Pillars, ba wanda ya tunanin yare ya zama mai horarwa, yau gashi yana yi. To irin wannan gabas sai ta zama mataimakin ya zo. Amma Najeriya na buƙatar sabon ango da gaggawa. Wannan kuma hukunci ne ga NFF. Da Allah NFF su fahimce mu, ba ƙalubalen su muke ba, kuskuren su muke nunawa don su gyara.
To har mu je ga nahiyar Turai daga fagen wasan tamola kamun mu waiwayi fagen zawarcin 'yan wasanni, akwai labaru da dumi su da ke sau wannan shiri, musamman ma makomar Jadon Sancho, makomar Victor Osimhen da Alexander Isak, dukkaninsu matasan 'yan wasanni na gaba da ke jagoranta mabambantan ƙungiyoyi. To gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro, akwai damar wasu ƙungiyoyi a wato ka iya samun tikitin kaiwa ga zagaye na wato kwaf ɗaya, man Jabir, duba da sun fara da kafar da musamman ma masu masaukin baki ƙasar Jamus, wanda ta samu nasara da gagarumar rinjaye akan Scotland a wasa na farko ta ranar Juma'ar da ta shuɗe. Akwai wasanni guda uku da za a fafata: Croatia da Albania da misalin ƙarfe 2. Croatia rashin nasara ta yi a wasa na farkon, bai kuskure ba, hannun Spaniya kamar da ci 3-0. Albania ma dai rashin nasara ta yi idan ban yi kuskure ba. Jamus da Hungary za su kece reni da misalin ƙarfe 5, inda Scotland da Switzerland da misalin ƙarfe 8. Switzerland, man Jabir, tare da ƙasar Jamus, dukkaninsu idan suka dora daga inda suka tsaya a mataki na tafiya da maki 3, to ruwa ta sha, sun kai ga zagaye na gaba.
Za su tafi zagaye na gaba.
To akwai bincike mai zurfi da muka yi musamman ma akan wasu masu horaswa. Jose Mourinho na daga cikin fitattun masu horaswa da suka kafa tare-tare musamman ma a matakin kungiyoyi mabambanta, tun daga FC Porto har zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma ta zama ƙungiyar ta ƙarshe, yayin da a yanzu yake shirin farawa a ƙungiyar ta Fenerbahce daga ƙasar wato Turkiya. Amma hangare Jose Mourinho ya ce ƙasarsa ta Portugal ita ce ta cancanci ta samu nasarar tafiya da wannan kofi, inda a mahangarsa za su ke cire da ƙasar Ingila a mataki na ƙarshe. Kuma ya bayyana cewa ɗan wasa Harry Kane ka iya kasancewa ɗan wasan da zai kasance a mataki na ɗaya musamman a fagen sanya ƙwallo a komar kifi, yayin da ɗan wasa Jude Bellingham zai zama wato player of the tournament, ɗan wasan da ya fi kowane taka rawar gani a hasashen Jose Mourinho da mahangarsa. To akwai shafin wato Transfermarkt wanda su kuma suka bayyana ƙasashe guda biyar a mataki na favorite. Idan ɗaya daga cikin sai tafi da wannan kofi ba abin mamaki ba ne. Akwai ƙasar Ingila, akwai Spaniya, akwai Jamus masu masaukin baki, Faransa da kuma ƙasar Portugal. Akwai waɗanda suka sa su a matakin na dark horses wanda za a yi cuɗanya da su, inda suka sanya ƙasar Netherlands da kuma ƙasar Belgium a mataki na dark horses. Akwai kuma outsiders wanda su sun fita, inda ƙasar Italiya ba su da kambun Croatia da kuma ƙasar Denmark. Akwai waɗanda ake ganin za su iya kaiwa zagaye na kwab ɗaya, reaching knockout stages, irin da aka kasance da irin su Serbia, Switzerland, Hungary, Turkiya, Czech Republic da kuma ƙasar Ukraine. Akwai waɗanda kuma za ma a cire su ne tun daga mataki na 'yan rukuni-rukuni, inda irin su Hungary, Albania, Scotland, Poland, Romania, irin su Georgia da suke da ɗan wasa Kvaratskhelia. Waɗannan su ne hasashen Transfermarkt, ga kuma hasashen Jose Mourinho, Malam Jabir Hassan, ga damar masu masaukin baƙi da Switzerland ka iya samun tikiti zuwa zagaye na kwab ɗaya.
E, gaskiya duk hasashe yana da dalilinsa, kuma dole ka girmama hasashen mutane, amma ni ma na fi ganin babbar ƙasa kamar ita take da dama, kuma ni ma ina tare da wannan kafa wajen Ingila, Faransa, Germany, ni na Portugal, ba na ma sa Portugal, amma wayannan na fi ganin cewa za a nema da su, sai dai in ta haɗo su tare.
Portugal.
Amma in ba ta haɗo su tare ba, to za ka sa ran cewa za su iya zuwa wasan ƙarshe. Amma magana ce ta lokaci, wani sa'in ma sai an tafi in an fara cirewa sannan za ka fara hanga cewar wa yake da dama. Amma in ka duba duka ƙwallon ta Euro a bana, za ga cewar ƙananan ƙasashe ma gaskiya ƙwallon ci gabanta ya kai da kowa yana bugawa yadda ya kamata. Ba wani wasa mai sauƙi a Euro.
Wannan shi yana cewa Turawa dole za su yi alfahari da kansu, kowa ya iya ƙwallon, sai dai wani ya fi wani tarin manyan 'yan wasanni. Wannan abin shi yake ba da edge tsakanin ƙasa da ƙasa, amma ba wai dan ba su iya ba. Ka duba wasan da ya faru jiya da Portugal din
Wanda da ƙyar suka sha.
A mintin ƙarshe. To kaga idan da magana ce ta nafi iyawa, kamata ya kaga biyar shida ta zuba.
Ga Belgium ma da tsige cin
su ma cin su ake. To yawancin ka duba ƙasashen, kowa na kamawa ya buga sosai. Shi ne cewar ƙwallon kafar akwai ɓangaren harkar koyarwa. To kaga ana aka mana nisa, duk masu horarwa koyarwar tasu ta yi nisa, amma watakil gogewar 'yan wasannin wayansu da yawa a ƙasar su ba su da irin su Bellingham da suke buga a babban mataki. Shine idan abin da aka ga irin su Slovenia watakil ba sa samu, amma kowa yana kamawa ya buga yanda ƙwallo take. To wannan shine ci gaban da Turawa suka mana. Amma ni ma ina tare da wannan kafa wajen cewar yawanci manyan ƙasashe ne, amma na Mourinho haka nake son ɗan ƙasa na gari, ko da yana da shi a ransa, amma ya ce ƙasarsa yana sa rai. Da haka ni ba ni da ƙasa a nan, amma tun da Ingila ce ta rene ni watakil, amma yawanci Ingila ba su da rabo. Amma duk da haka kullum a fashin baki irin wannan na gasa muna cewa akwai wacce kuma wanda hankali bai je kai ba, ko ta taba maki, kamar yadda ka kawo dark horses ɗin nan, watakil su zo su ba wa al'umma mamaki. Amma dai abin kallo ga CAF a nan shine za a fara Copa America, ana Euro, kowa an gama kaka yake sa gasarsa, mu kuma sai a watan Janairu muke sa African Cup of Nation. To ya kamata mu shiga taitayin mu, akwai shekarun da ba a yi, to mu ma mu da irin wannan karin da an gama league mu fara wannan bai fi wata ɗaya ba.
To Fagen zawarcin 'yan wasanni, Mourinho yana son ƙara haɗewa da Romelu Lukaku a ƙungiyar ta Fenerbahce da ya zama sabon mai horas da ita, wanda a daidai wannan gabar hukumomin ƙungiyar Chelsea sun ce cefanar da Lukaku suke so su yi a mataki na dindindin akan farashin da suka yi masa na fan miliyan 38. Nan ma dai Juventus sun ce sun fi buƙatar su ɗauki Jadon Sancho sama da ɗan wasa Mason Greenwood da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, yayin da ƙungiyar ta Bayern Munich ta fara nuna sha'awa ganin ta ɗauki ɗan wasa Colwill daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Nan ba dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, a cewar Fabrizio Romano, suna dab da doke Manchester United akan ɗan wasa Joseph Martinez wanda yake wakiltar Genoa mai fafatawa a gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Nan ma dai idan muka je, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax Amsterdam na yunƙurin ganin ta ɗauki tsohon ɗan wasan gaba na Manchester United Wout Weghorst, wanda ya shafe watanni 6 a mataki na aro. Leicester City da ke yunƙurin ganin sun samu sabon mai horaswa duba da rabuwa da suka da Enzo Maresca zuwa ƙungiyar Chelsea, sun ce Steve Cooper ko kuma a wato tsohon ɗan wasan a mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Brighton, a wato Man Jabir, a tunamin sunansa.
De Zerbi.
A ba Zabi, tsoho wanda ya Yawa, ko Graham Potter, su za su ɗauki guda daga cikin masu horarwa.
Graham Potter.
Steve Cooper dai ya wakilci Nottingham Forest a shekarun baya, sai kuma Graham Potter wanda shi ma ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Ta wato Chelsea bayan raba gari da a wato Brighton.
Ta Chelsea.
Na ma dai Joshua Kimmich ya ce ba zai ayyana makomarsa na ƙarshe ba sai bayan kammala gasar cin kofin nahiyar Turai, musamman ma da ƙasarsa ta Jamus take kasancewa a masu masaukin baƙi. To nan ma dai wato kai tsaye a Weston McKennie, dan wasa dan asalin ƙasar Amurka wanda yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, yake yunƙurin ganin an yi cinikin ban gishiri in ba kamanda da McKennie zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, inda Douglas Luiz zai tsallaka zuwa filin wasa na Allianz Stadium da ke birnin Turin. To da yiwuwar dai Guardiola idan kwantaraginsa ya ƙare ba zai tsawaita ba, zai kuma lalubi wata sabuwar ƙungiya a sabuwar gasa, inda hukumomin ƙungiyar ta Manchester City suke ayyana Mikel Arteta a matsayin wanda za su kawo domin maye gurbin Pep Guardiola da zarar ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ƙarshen kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Ferran Torres ma dai ka iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barcelona zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, duba da Julen Lopetegui mai horaswa sabo daga ƙasar Sipaniya ya aina Ferran Torres a matsayin sabon ɗan wasan da ke sanya aiki da shi a filin wasa na London Stadium.
Eh, gaskiya Ferran Torres za ga kamar ya yi sama ya ƙasa daga Sevilla, wannan Valencia ya tafi City, ya tafi Barcelona, har yanzu dai bai cimma abin da ya so ya samu a harkar ball. Wataƙila West Ham zai dan dawo da komaɗarsa. Wancan kuma ciniki da ka kawo tsakanin ɗan wasa Lukaku kamar zai iya faruwa. Na Kimmich shi ma so yake ji makomar Guardiola, in zai ƙara kwantiragi to zaka gan shi a City. Ga Arteta shi ma duk magana ce ta makoma, haka za ka yi ta jiran wa'annan makoma ka kowa zai ƙara kwantiragi, shi ma Artetan kwantiraginsa zai ƙare. Da haka akwai abubuwa da yawa da za su faru a wata kakar da ƙarshen wannan kakar.
Haka magana muke kawai ta lokaci, illa dai mu jira mu gani.
To, illa dai mu jira mu gani. Mun cinye kimanin sa guda da aka ware wannan shi, ban sani ba ko akwai ɗan
A gurguje, akwai saƙon wasa da za a buga na Honorable Alkasim Hussein, Happy Sallah kenan. Wasa ne da za a tsakanin Arsenal fans da ke garin Wudil da kuma Al Nassr fans da ke garin Wudil. Za a buga wannan wasa a Wudil United Arena da misalin ƙarfe 4, 19 ga watan 6 shekara ta 2024. Sai kuma 'yan fata alkhairi da aka turo mana, Biliya PA na ciyama Barau Football Club ya ce yana waya mana fata alheri, yana kafata ne 'yan wasa duka fata alkhairi, sai irin su Hassan Romeo da irin su Awal Figo da jama'a da duka da suke mana barka da sallah, mu ma muna musu da fata Allah ya maimaita.
Allahumma amin. Ba wato akwai saƙon Adamu Jikan Baba Darma, akwai saƙon Baballe Mai Basa da ke Hotoro, akwai saƙon Nura Shaga Hotoro Tsamiyar Boka, duka sun turo da saƙon fatan alkhairin su, muna matuƙar godiya. To, za mu ja labulen wannan shiri mai sallama da ku masu sauraro. Sabon shirin na nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 11. Ga wayoyi dai, wato waya na ta kaɗawa, layukan masu sauraron mu na ta shigowa, amma lokaci ya cin mana. Insha Allah a gobe za mu ɗauki wayoyi da dama da kuke shigowa. Sabon shirin na nan tafa gobe kamar da shaida masu sauraro. A madadin ni Abubakar Sadiku nake cewa ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun bar ku lafiya.